Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kaɗansa abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu, idan kun bayyanar da abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi akan ranar alkiyama. Wannan ayan sai ta ɗaga hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ayar take cewa, wa in tubudu ma fi anfusikum, idan kun bayyanar da abin da ke ranku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye, yuhasibukum bihillah, to Allah zai yi hisabi akai. Saboda haka inda za ka ga wani abu a ranka sai ka ji ya kamata na yi kaza, Allah ce sai an yi hisabi a kansa. Ishtadda zalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayan sai ta tsananta akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa atau rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi gungu suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa baraku ala rukab, suka gurfana a gaban Annabi, suka ce, ya Rasulullah, kullifna min al'amali ma nutiq, an kallafa mana ayyuka a musulunce da duka muna iya aikata su. As-sala, muna sallah, wasiyam, muna azumi, wal jihad, muna jihadi, was sadaka, muna sadaka. Wa qad unzila alayka hadhihi al-aya wala nutiquha, wala nutiquha. Suka ce, to amma fa an saukar maka da wata aya, wannan ayan da yanzu ta sauka ba za mu iya aiki da ita ba saboda tafi ƙarfinmu. Sai fiskar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya canza. Amma kun gane saƙon ayan? Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukfuhu, idan kun bayyanar da abin da ke ranku ko kun ɓoye, yuhasibukum bihillah, Allah zai muku hisabi. Saboda haka inda zaka ga wata ta wuce a ranka sai ka ji, to shi ma sai an yi hisabi. To shine sai suka ji hukuncin yayi nauyi, sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an saukar mana da hukunce-hukunce muna aiki da su, amma fa yanzu ga wata aya ta sauka ba za mu iya aiki da ita ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina? Annabi ya ce, yanzu kun zo ku gaya mun irin abin da waɗanda aka ba su littafi kafin ku, Yahudu da Nasara, suka gaya wa manzanninsu, sami'ina wa asaina, mun ji ba da mu bi ba. Annabi ya ce, qulu sami'ina wa ata'na gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Annabi ya ce, ku tashi ku ce ma Allah, Allah mun ji, Allah mun bi, muna neman gafara, makoma gare ka take. Sahabbai sai suka dukufa, sami'ina wa ata'na gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Mace tana ruɗe tana sami'ina wa ata'na gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wannan yana kan dokinsa yana sami'ina wa ata'na gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wannan Allah sai saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih. Manzan Allah yayi imani da abin da aka saukar mishi daga ubangijinsa. Wal mu'minun, ga mu'minai ma duk sun yi imani. Kullun amana billahi, duka sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sun yi imani da mala'iku da littattafai da manzanni. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, gashi sun yadda ba da su bambance tsakanin wani daga cikin manzannin Allah ba. Wa qalu sami'na wa ata'na, kuma duka sun ce yanzu duk dokan da na saukar sun ji sun bi. Gufranaka rabbana wa ilaikal masir, Allah muna neman gafaranka, makoma gare ka take. Sai ya saukar da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah sai ce, to an shafe wancan hukuncin. Yanzu abin da rai din ta ji in bata aiwatar ba, ba za a kama ka da shi ba.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Ina sai da aka bi shi kafin aka samu mafita. Inda an doge akan tana da wahala, saukin zai zo?
Allahu Akbar.
Ba zai zo ba.
Allahu
Saboda kan aka ce maka sunna, kawai kai sunna.
Allahu Akbar.
In aka ce sunna, kawai kai sunna. Sunna ba ta da wahala.
Allahu Akbar. Gaskiya ne. Haka ne.
Sunna ba ta da wahala.
Sai sauƙi.
Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ku yi wa Allah da'a, ku.
Ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a in dai ku mu'minai ne. To sai Allah ya ce: